Lokaci na azahar zuwa tsakiyanta zuwa ƙarshenta, duk wanda a haife shi to lallai mutum zai ɗaukaka a cikin 'yan uwansa.
Na'am.
Kar mutum ya kusanci matansa bai da alwala, idan ba haka ba yaron zai zama mai rufaffen zuciya.
Subhanallah.
Kuma zai zama mai rowa. Mai wannan hannu ana sa rai zai samu tsawon rai kuma zai haifi yara maɗaukaka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na fassarar mafarki wanda Malam Mubarak M Sani yake gabatarwa. A yau za ku ji yadda za mu shiga cikin shirin dumu-dumu. Kafin mu shiga cikin shirin, ina muku bayani dangane da masu turo tafukan hannayensu. Za ku iya turo tafin hannunku ta wannan lamba da kuke gani, a kuma za ku iya magana ta malam kai tsaye da abin da yake damunku, don ku faɗi abin da kuke da buƙata ɓangaren kasuwancinku ko abin da za ku aura ko kuma wani gari da kuke so za ku je ku zauna. A ba zan cika ku da surutu ba, a kara makallahu, bismillah.
Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka yi bayani a baya, mun gama fassarar mafarkin amai. Yau kuma za mu yi fassarar mafarkin kura.
Na'am.
Shi ma kashi na ɗaya za mu yi. Kuma muna ƙara sanarwa, karatunmu na shiga ranar burjin Sulɗanu yana nan yana fuskanto mu.
Na'am.
Yanayin da duniya za ta kasance da kuma abubuwan da za mu fuskanta. Alhamdulillah, da duk abin da ya shafi wannan masu burji na Sulɗanu za mu zo da shi. Shi ganin kura a mafarki yana nuna magana ne akan maƙiyi.
Na'am.
Ta wani fuskan yakan zuwa akan mafarki ne na maƙiya ko mafarkin da ya danganci sata na ɓarawo kenan ko ɓarayi, ko kuma wani ko kuma wani al'amari na ƙarya.
Na'am. Na'am.
Duk yana zuwa.
Na'am.
To wanda ya mafarkin kura ta shiga gidansa, to lalle ya kafa kafa da ɓarayi ko ɓarawo. Domin ana so a zo gidansa a masa sata ko kuma a je rumfansa ta kasuwa ko mu ce shagonsa ko wani kamfaninsa ko wani ofishinsa a masa sata, yadda dai yake da abu na dukiya a wajen.
Na'am. Na'am.
Yawwa, yana da kyau mutum ya rubuta wannan ayar da za mu kawo ta domin kariya ga muhallinsa ko kuma wajen al'amurkansa na ci gaban harkokin rayuwa. Wallahu min wara'ihim muhit. Wallahu min wara'ihim muhit. Ita zai rubuta ta kafa 66, sai ya rataya a wajen da ya tabbatar za a iya masa gagarumin sata ɗin.
Na'am.
Insha Allah, ko ya sa a gidansa kuma ya je can inda ake nema a sa.
Na'am.
Allah da Allah zai kiyaye shi daga sharrin ɓarayi. Ko da ma matsalar za ta zo, to sai ka gama abin da ake tsoron Allah ya ɗauke abu da yawa da ake tsoron ba su faru ba.
Na'am.
Yawwa, sai ainihin maka babban sata a zo a yi ƙarami.
Gaskiya ne.
Ko kuma Allah ya ɗauke duka. To Allah da wannan shine a ayan da za a yi idan an yi wannan mafarki na kura.
Na'am.
Sannan kuma a wanda ya mafarkin ya damƙi gashin kura da yawa a hannunsa, to shi ma dukiya zai samu, zai kuma yi hulɗa da manyan mutane.
Na'am.
Adadin wannan gashin da ya damƙa. To shi wannan aya da muka ba da, duk wanda ya ji yana so ya amfani da ita don magance wannan matsala ko wani kafi na gida ko wajen harkoki, to sai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10. Zai yi hadiyan salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya amfani da wannan sirri.
Na'am.
Insha Allah.
Allah ya saka.
Wannan shine fassarar mafarkin kura kashi na ɗaya.
Al'akar makallahu, a ɓangare na auratayya da muke bayani, akwai wanda ta yi tambaya akan do Allah do Allah tana so ta ji tsakanin auren Aminu da Sadiya, ya wannan aure zai kasance?
To, babban magana ke. Ai wannan aure akwai duk wani jin daɗi da ɗaukaka yana cikinsa in dai ana dafa'i.
Na'am.
Na farko auren gidan biyar ne, sannan a auren gidan biyar ɗin shine mafi kyan.
Allah sarki.
Sa'idin ne, ba na hisin ba, ba mumtazin ba, sannan kuma nambobin kuɗinsa su ne mafi girma a namban kuɗin aure.
A taƙaice dai auren Sa'adiyya da shi Aminu, samun aure mai ɗaukakan su ma, to sai dai idan auren Naziru da Khadija, da Abubakar da
Maimuna.
Da Abubakar da Khadija.
Na'am.
Ko kuma a Ibrahim da Habiba, ko kuma a Sani da Mansura.
Na'am.
Ko kuma Adamu da Jamila, su ne makamantan auren da suke da irin ɗaukakan wannan.
Na'am.
Amma su ma a ciki akwai wanda bai kai wannan wasu wanda ba su kai wannan nan ba. Auren ya kai aure ne.
Subhanallah.
Auren ya kai aure, ko kuma Adamu da Maimuna.
Na'am.
Yawwa, to kaga aure ne wanda yake lalle ya kai aure.
Gaskiya ne.
Akwai wadata da dukiya da jin daɗi, kuma ana haihuwa ɗaukaka da kuɗi na ƙaruwa.
Na'am.
Amma akwai yawan haihuwa, sai dai ana son a dinga dafa.
Na'am.
Amma duk yaron da aka haifa ko yaro a auren sai ya ɗaukaka.
Na'am.
Aure ne mai albarka. Ba na wasa ba insha Allah.
Allah ya sa Allah amince mana.
Amin, amin.
To masha Allah, akramakallahu, akwai a ɓangaren kuma karatu da ake yi mutane na ɓangaren jima'i.
Na'am.
Sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah, a wannan ɓangare na karatu, a wancan mun tsaya akan cewa idan mutum ya kai mafarki, bayan ya yi mafarki, ya tashi ya gansa cikin janaba na mafarki, sai ya tara da iyalinsa, idan an samu ciki a wani yanayi yaron zai zama mahaukaci.
Na'am.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kuma mun gaya muku cewa lallai shi da yawan wasu ɗabi'u na yara ko wasu ƙaddarori na yara a wajen jima'i iyayensu suke ja musu wasu matsaloli.
Na'am.
Saboda rashin sanin ilimin jima'i. To yau kuma za mu kawo cewa yau karatunmu na uku a wannan ɓangare shine, tunda karatun da yawa za mu ta kawo muku ɗaya bayan ɗaya.
Na'am.
To idan mutum wato a matansa tana da ciki, inda ya san matansa tana da juna biyu, to kar ya kusance ta bai da alwala.
Na'am.
Ko da ma ba juna biyun an so a yi alwala.
Na'am.
Amma musamman in tana da juna biyu, kar mutum ya kusance matansa bai da alwala. Idan ba haka ba yaron zai zama mai rufaffen zuciya.
Subhanallah.
Kuma zai zama mai rowa.
Na'am.
Ba wadatan zuci. Yaron zai zama mare wadatan zuci. Rowa kawai. Allah shi kyauta.
Allah ya kiyaye.
To wannan kaga shi ma yana da kyau jama'a a kiyaye.
Na'am.
Lalle a kula da wannan.
To masha Allah.
Insha Allah.
To alhamdulillah, akramakallahu, to ɓangaren ai kuma masu haifar jarirai.
Na'am.
Kamar lokacin da aka fara ba mu na haifar jarirai.
Na'am.
To shi ma ilimin yana da buƙatar sai mu ɗora in ji yadda abin zai zama.
To alhamdulillah, ɓangaren jarirai wancan lokacin mun tsaya akan wanda aka haife shi lokacin hantsi.
Na'am.
To yau kuma za mu tashi a ƙaddarar rayuwar wanda aka haife shi da azahar. Shi lokacin hantsi daga hantsi zuwa 12, zuwa farko 12 rana ne ko? 12 da rabi ne azahar take shiga?
Sha biyu rana. Da 12:30.
12:30 ne ko? To daga hantsi zuwa 12.
Na'am.
Shine wanda muka kawo jiya.
Na'am.
Wanda aka haife shi daga hantsi zuwa 12, to yakan ɗan ƙaddarar rayuwarsa a farko yakan ɗan sha wahalhalu.
Na'am.
Amma in ya ɗaukaka ya ɗaukaka kenan.
Na'am.
Sannan kuma wanda aka haife shi daga 12:30 zuwa abin da ya sallan azahar.
Na'am.
Zuwa daga dai farkon lokaci na azahar zuwa tsakiyanta zuwa ƙarshenta. Duk wanda aka haife shi to lallai mutum zai ɗaukaka a cikin 'yan uwansa.
Na'am.
Sannan kuma mutum zai samu girma da daraja, zai samu farin jini sosai.
Na'am.
Yana da kyau mutum ya shiga sabgar shuhura.
Na'am.
Abin da ya danganci social harkan da ya danganci ya dage ya karatu. Amma ya zama malami mai ba da ilimi da fatawowi.
Na'am.
Amma ya zama celebrity, amma ya zama dai abin da ya danganci dai za a dinga tallata al'amurkansa.
Na'am.
Kuma in dai ya tsaya ya karatu kuma ya koyi wasu al'amurka na ɗaukaka, ko ba a tallata shi ba, ƙaddaransa za ta tallata shi.
Alhamdulillah.
Ko ya nuna kansa ko bai nuna ba, sanannu za su zo su jawo shi su nuna shi.
Na'am.
Haka ƙaddaran take.
Allahu akbar.
Amma komai idan aka yi karatu ya fi saboda irin shi In ba a yi karatu ba, idan a wani abu ne mara kyau mutum ya ginu, to fa a haka za duniya za ta san shi.
Gaskiya ne.
Eh, to shi yasa yawanci musamman wanda aka haife shi daga farkon lokaci na azahar zuwa ƙarshe ko tsakiyanta, duk yanda za a yi ka a mai sake da ilimi.
Na'am.
Kowane kalan yaro ma haka ne.
Na'am.
Amma irin wa'innan idan aka kuskura a yi sake da tarbiyyansu, a kome idan suka taso ba sukan yi shahara ne.
To. Na'am.
To ka gan abu na banza ne sai ga ku kanku iyaye sunanku ya ɓaci.
Shi kenan.
Kuma zai yi mulki sosai.
Na'am.
Eh, irin ko sarauta ko mulki na gwamnati ko sarauta.
Na'am.
Sannan kuma zai yi sharafi a ƙasarsa.
Na'am.
Ko duk ƙasarsa kaga an san sa, ko kuma duk duniya ma kaga an san sa. Ko duk garinsu.
Na'am.
Adadin yanayin rainon da ya samu da kuma tarbiyyar da ya samu da kuma abubuwan mai da hankalinsa a kan sana'an da zai yi ko ilimin da zai yi, adadin ɗaukakansa.
Na'am. Na'am.
Eh, su dai 'yan baiwa ne irin wa'innan. Insha Allah.
Masha Allah.
To wannan dai shine a taƙaice.
Na'am.
Shi ma sai a saurare mu a ƙaddaran gaba.
Na'am.
Eh, na haihuwar la'asar kenan. Su ma Allah ya za mu zo muku da su.
To Allah ya sa mu dace. To akramakallahu, ga wani tafin hannu da aka turo mana a layin masu turo tafin hannaye. Yana so ya duba a ga wani ainihin ƙaddara wannan mai tafin hannu yake da shi.
To mai wannan hannu ana sa rai zai samu tsawon rai kuma zai haifi yara maɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma yana da kyau ya dinga ansan jagoranci idan aka ba shi. Zai yi kyau da jagoranci. Sannan kuma mutum ne wanda yake yana fuskantar lalacewar harkoki.
Na'am.
Babban damuwarsa ma kenan. Eh, magana alƙawarka, harkoki yana so su cika, alƙawarka, magana aure. Sannan kuma lallai zai samu wasu kuɗaɗe masu yawa a cikin satin nan.
Na'am.
Eh, lallai.
Alhamdulillah.
Yawwa, sannan akwai wata Maryam da ga nan suna shirin hulɗa da ita.
Na'am.
Eh, lallai za a yi hulɗa kuma za a samu alkhairi. Sai dai idan ya ga magana ya shiga na aure, ya maza ya tuntuɓe mu, kar a je a rubuta.
Na'am.
Eh, tunda ba lalai ya zama na aurensa da ita na da kyau ba.
Na'am.
Yawwa, amma dai yanzu babban matsalarsa lalacewar harkoki.
Na'am.
Eh, amma insha Allahu shekaran za ta zo da alkhairi.
Alhamdulillah.
Sai saɓa alƙawarka, duk idan sai alƙawari yana ɓaci.
Na'am.
Yawwa, kuma ya nemi maganin sanyi da basir.
Na'am.
Eh, lallai ya nemi maganin su da ulcer.
Na'am.
Son samu ma dai ya je asibiti a masa test gaskiya.
Na'am.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Amin. Allah ya amince mana. Masha Na'am. To masha Allah, a masu kallon mu kun ji yadda malam ya magana dangane da fassarar mafarkin kura da kuma ainihin wani tagomashi da aka yi don ainihin samun kariya a duk inda mutum yake a zaune. A gaba Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.